Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, ko kuma in ce idan mai sauraro bai shagala ba, a yau ma muna ɗauke da wani sabon littafi mai suna Razani, wanda kuma zai kasance da ku a cikin wannan tasha ta Muradin Zuciya TV. Sannan kuma muke tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Razani kashi na ɗaya. Katafaren gida ne irin gidan zamani wanda ake kira da flat house. Kwatanta haɗuwar gidan ɓata lokaci ne domin haɗuwar shi ta wuce misali. Katafaren gate ɗin gidan ne na tura don gane ma idona abubuwan more rayuwar da aka tamfatsa a cikin gidan. Masha Allah, bakina ne ya furta. Iya haɗuwar gidan ya haɗu kam. Ga yanayin garin babu rana sai lullumi ga ya ƙara ma gidan matuƙar kyau. Dubana na kai ga mata da mijin da suka fito daga wata ƙofa da nake kyautata zaton ita ce za ta sada ka da shiga falon gidan. Kallo ɗaya za ka yi masu ka fahimci suna cikin matuƙar farin ciki tare kuma da matuƙar jin daɗi. Macen fara ce sol, tana da kyau daidai gwargwado, sai dai mijinta chocolate color black beauty ne. Sun haɗu, masha Allah. Hannun mijin riƙe yake da akwatin kaya ya jawo ma na jawowa har suka ƙaraso wurin da direban suke tsaye yana kuma jiran su. Boot direba ya buɗe ya saka akwatin tare da buɗe mata gidan baya, shi kuma ya shige gaban motar. Kallon ta ya tare da kuma jingina kafaɗin shi jikin motar yana fara magana a hankali. "Baby na, yanzu tafiya zaki ki bar ni? Gaskiya zan yi missing ɗinki. Ji nake yi ma kamar in bi ki mu tafi tare." "Mijina, farin ciki na, ni ma dole ce za ta kai ni ƙasar wajen nan. Ganin likita ne kawai za ni in je in dawo. Domin wannan ciwon ciki idan na barsa a nan gaba zai iya zama matsala. Kada ka sanya damuwa a ranka, ba ni jimawa da na ga likitan nan zan dawo." Ta ƙarshe maganar tare da sakar mashi wani irin sassanyen murmushi. "To Afra, to Afra na, Allah ya tsare ki ya maido man ke lafiya. Ya kamata ki tafi, kin san jirgi baya jira fa." "Amin Affan ɗina. Bye, sweetheart." Ta ƙarashe magana tare da kuma shigewa motar ba tare da furta ko da harafi ɗaya ba na addu'a fita gida. Yana nan tsaye har suka fice, mai gadi kuma ya karkame gate ɗin. Wani yalwataccen murmushi ne ya bayyana a fuskar Affan mai ɗauke da ma'anoni da dama. Sun isa airport, direba na ajiye ta kuwa ya yi mata fatan isa lafiya, ya ja mota ya ɗauki hanyar gida. Zama ta yi domin jiran a gama binciken kayanta. An gama dubawa, jirgi kawai ya rage su kawo. Wata zazzaƙan murya ce ta fara sanarwa kamar haka: "Sakamakon canjin yanayi ya tilasta mana yau ba za mu iya tashi ba. Muna masu baku haƙuri customers, fatan za ku gafarce mu." Wani murmushi Afra ta saki tare da kuma tsintar kanta jin wani irin farin ciki mara misali da fasa tafiyar nan da aka yi. Fitowa ta titi domin tara abin hawa. Tamkar wanda aka tsunkula haka kuma ta yi gabanta ya yanke ya faɗi. Har sai da kuma akwatin da ke hannunta ya suɓuce mata. Maimakon ta furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", sai furta "Oh my God" ta yi tare da kuma ɗan jan wani irin dogon tsaki. Napep ta tsaida tare da yi mashi kwatance, suka kuma lula tsakiyar kwalta da za ta sada su da unguwar su Afra ɗin. Mai gadi jin ana gabzar gate kamar za a karya shi yasa ya taso cikin masifa yana faɗa: "To shugabannin maula, wa matar gidan bata nan, ku ɓace mana da gani kafin in same ku in zabga san raina." Ya ƙarashe magana yana buɗe gate ɗin. Ganin Afra tsaye ta haɗe fuskar ta ya sa shi wangala baki. "A'a Hajiya, ko mantuwa kika yi ne?" "Eh mai gida, za ka buɗe mani in shigo ko kuwa sai na bi ta kanka na wuce?" "Allah ya huci zuciyarki, Hajiya Afra," ya faɗa tare da wangala gate ɗin. Tana zura ƙafar ta ne cikin falon ta ji illahirin tsigar jikinta ta tashi. "My Afan, kana ina ne?" Fitowa yana mazurai tamkar wanda ya tashi daga bacci. "My Afra, me ya dawo da ke kuma? Ba yanzu nan lokacin tashin jirgin ku bane?" "Sweet Afan, yau sanadin hazon da ake jirgi ba zai iya tashi ba. Har na ji wani daɗi za mu kasance tare, my Afra. Yanzu za mu kasance tare da kyau. Har na ma fara tunanin yadda za ni ƙare da kewarki."
Murmushi ne ya kubce mata saboda jin daɗin kalaman mijin nata abin ƙaunarta. Baki ta buɗe za ta yi magana, amma kuma abin da majigin idanunta suka hasko mata ne ya sanya ta daskarewa inda take a tsaye, ta kasa furta ko da kalma ɗaya. Wata irin baƙar mace ta hango, idanuwanta jajir, ga gashin kanta a barbaje tamkar mahaukaciya. Jikinta wata baƙar riga ce har ƙasa, ko ƙafafunta ma ba za ka iya hangowa ba. Ta fito daga bedroom, ɗakin baccinsu, ta fice a falon. Wata irin razana da kuma ta yi ne sai da ta tafi taga taga za ta faɗi. Ga zuciyarta da ke bugawa da sauri da sauri tamkar ana lugudan taɓare. "Lafiyar ki kuwa?" Ya nuna mata, ya yi mata magana ya, "Lafiyar ki kuwa? Ya muna magana zaki nemi ki faɗi kuma?" Cikin razana take maganar. "Afan, kada ka ce mani baka ga abin da idanuna suka gane min ba. Kada ka faɗa mani baka ga aljanar da ta fice a ɗakin nan yanzun nan ba." "Haba mai Afra, wace irin aljana kuma? Ke taɓa ganin ka ga aljani da idonka kuma ka ci gaba da rayuwa? Kwantar da hankalinki, na san razani ne kawai kika samu." A ƙarshe maganar daga ya ƙarshe maganar tashi da sigar rarrashi. Ƙara shigewa jikin shi tare da kuma fashewa da wani irin sabon kuka, domin har yanzu a razana take. "Haba masoyiyata, ki yi shiru mana. Kukan nan naki fa yana ɗaga min hankali, don Allah ki daina mana." Wata doguwa ajiyar zuciya ta ja tare da yin baya lu, numfashinta ya tsaya cak. Sifikun da ke cikin ɗakin ne suka kunna kansu lokaci ɗaya, kuma ɗakin ya karaɗe da waƙar Jerusalem cikin muryoyin yara da kuma ta manya, yana ba da sauti mara daɗin saurare. Afan da Afra ƙara shige ma juna suka yi a matuƙar razani ba tare da tunanin furta ko da kalma ɗaya ta addu'a ba. An ɗauki lokaci ana mai kuma maimaita waƙar tamkar ɗaukewar wutar ruwan sama, haka waƙar ta tsaya cak. Dariya aka kece da ita da wata irin kuma murya tamkar ta ƙananun yara. Girgiza ɗakin ya ci gaba da yi ga wannan dariyar da kuma ake ɓaɓɓakawa. Jikin su kyarma kawai yake yi, sun kasa matsawa ko da nan da can ne. Hannu ba tare da kuma gangar jiki ba ya nufo su ne lu yana tafiya bisa iska. Kafin ka ce mai, Afra da Afan sun nufi ɗaki a guje. Suna shiga suka mai da ƙofa suka garkame. Gado suka faɗa tare da lulluɓewa, fulo suka saka suka danna kunnuwansu. Kusa da su suka je an kece da wata mahaukaciyar dariya ana magana, harshen da ke kuma maganar Hausar ce ba ta ko gocewa. Ba za ku iya guje mani ba duk inda kuka shige, ni da ku mutuka raba, ku kuka jawo ni da kanku. Aka ƙarashe magana tare da fashewa da wata irin kuma razananniyar dariyar. Takun tafiya suka ji alamun an nufo gadon da suke kwance. Ƙara haɗewa suka yi tare da ƙara danna kawunansu ƙarƙashin fulo. Ranar haka suka kwana ba tare da kuma sun rintsa ba. Asuba na yi suka ji komai ya lafa, tamkar wani abu bai taɓa kuma faruwa ba. Maimakon su tashi su yi sallah, sai ma miƙewa suka yi tare da fitowa falo. Ganin falon ma ba komi ya sanya su zaunawa tare da fuskantar juna, amma jinin su kan akaifa yake. Afan Afra ta ce Afan Afra Afan ne ya kira Afra, ya kira sunanta tare da kuma ƙara fuskantar ta. Jin yanayin da ya kira sunan nata ne sanya ta ƙara fuskantar shi, don ta san akwai abu mai mahimmanci da yake sai ya sanar da ita. "Ina so ki ɗauke ni a matsayin mijinki ko da bayan na sanar da ke wannan maganar. Sannan ina roƙon ki ki mana afuwa, ki kuma yafe mana domin sharrin shaiɗan ne. Domin wannan abubuwan da ke faruwa ni ne silar komai." Jin waɗannan kalamai na Afan ɗin sun matuƙar tayar da hankalin Afra. Ta ji ta yi zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Wannan matar da na faɗa miki ba aljana ba ce, mutum ce, ko in ce maki ita ɗin budurwata ce. Wata razana Afra ɗin ta yi tare da dafa ƙirjinta da ke barazanar tarwatsewa, hawaye na bin fuskar tata. Hannuwanta ya kamo tare da kuma ci gaba da magana. "Tun bayan aurenmu na haɗu da Z baby. Da farko bani kula ta, amma haka shaiɗan ya rinjaye ni. Muka fara soyayya da ita a ɓoye ba tare da kin ma sani ba. Ta zo gidan nan ne bayan kin tafi airport. Na kori mai gadi ta hanyar aiken shi wani wuri. Ta nan ne Z baby ta samu damar shigowa gidan nan. Jin bugun ƙofar ki kaɗai ya tabbatar mani da cewa ke ce kika dawo. Mun tsara Z ta zama tamkar aljana yanda ba za ki zarge mu ba. Ta sanadiyar razanar da kika yi ne aljannu sun samu damar kusanto mu. Ina mai roƙonki da ki gafarce ni don Allah."
Ji ta yi duniyar komai ya tsaya mata cak. Ba ta jin ƙarar komai sai sautin wani iska da ke kuma dukan kunnuwan nata yana wucewa shu. Ta yarda da Afan, amma yau shine wai da cin amanarta har da kawo wata cikin gidansu. Lallai namiji ba abin da zaka yarda da shi bane. Ya sha fama ta furta ko da kalma ɗaya ce, amma ta yi shiru face kallon shi da take ta yi tana zub da hawaye. Tashi ta ba tare da ta ce mashi komai ba, ta yi alwala. Ganin hasken rana har ya fito, ta tabbatar da sallarta da sallah tare da kwanciya bisa kafet ɗin, zuciyarta kuma na yi mata suya. Yinin ranar duk yadda Afan ya so ta yi mashi magana, kiyawa ta yi, ko kallon shi ma ba ta sanyi. Gabanta ya zo ya tsuguna tamkar mai neman gafara yana magana, hawaye na bin fuskar shi. Mata da miji sai Allah. Gani yana zubar da hawaye ne Afra ɗin ta ji tausayin shi ya kama ta, ko ba komai ta yarda ya yi nadama ya zuwa yanzu. Ta yafe mashi, shi kuma ya yi alkawarin ba zai sake cin amanar ta ba. Yau kwana 4 da faruwar wannan al'amari, babu abin tsoratarwar da suka ƙara gani, don haka Affan ya shirya ya nufi ofis. Ita kuma ta hau aikin gida tare da kunna sifikunta tana shan kiɗa. "Zainabu, Zainabu," wata dattijuwar mata ke ƙwala mata kira. Bluetooth ɗin da ke kunnen nata ne ta zare tare da saukowa daga matattakalar benen tana turo baki. Ta haɗa girar sama da ta ƙasa. "Kai Hajiya, ni in ba za ki kira ni da Z baby ba, to kawai ki ce mani Z. Amma sai ki wani riƙa kirana da wani Zainabu. Haba Hajiya, yanda nake babbar yarinyar nan a ji kina wani kirana da wani Zainabu, aikin kwafsa min wallahi." Ta ƙarashe magana tare da diddira ƙafafunta a ƙasa irin yadda shagwaɓaɓɓun yara ke yi. Ungwanan Zainabu, Hajiya ta aiko mata da dakuwa. "Yanzu ke kin fi so ana kiran ki da wata Z, wai Z baby? To ba za ni ce ba Zainabu na ga dama na faɗa kuma. Yi maza shiga kicin ki ɗora mana girkin kalaci." Faɗuwa ta yi ƙasa tare da fashewa da wani kukan da ya yi sanadiyyar fitowar mahaifinta a guje tare da kamo ta ya tayar da ita yana tambayar ta me ya faru. "Daddy, yanzu a ce wai duk masu aikin gidan nan ni ce za ni dafa breakfast? Wallahi Daddy, Hajiya ba ta ƙaunata. Yanzu Hajiya, wannan 'yar alhakin kike sawa aiki bayan ga masu aiki na ɗauka kuma cike da gida." Cikin takaici da halin irin na kuma mai gidan nata ta fara magana, "Yanzu Alhaji, a ce wai kamar Zainabu ba za ni sa ta girki ba? Ƙatuwar budurwa, aure bana haihuwa baɗi, har makaranta fata ma gama. Alhaji, so kake yi in mata aure bata iya komai ba?" "Yo me kike nufi Hajiya? A tunaninki a gidan nan auren barin ɗiyata zan yi ta wahala? Ɗiya ɗaya tilo da Allah ya mallaka min, to da 'yan aiki za ni haɗa ta har can ɗin. Ziɗi na maza je ki ɗaki ki yi kwanciyar ki, kin ji? In an gama za ni tado ki, ki zo ki ci." Da gudu ta haye mata takalar benen tana ihu tana faɗar, "Ye daddy na, Allah ya bar min kai, shi ya sanya nake ƙaunar ka." Takaici ne kama ya nemi kashe Hajiya. Allah yana gani tana son baiwa Zainabu tarbiyya. Amma mahaifinta shi ke roshe duk wani ginin da take ɗorawa. Yanzu Alhaji, kana ganin abin da kake aikata ya dace? Ka tuna yarinyar nan mace ce fa, soyayyar da kake nuna mata ba fa ba ta dace ba. Ba irin wannan soyayya ya kamata ka nuna mata ba. Ina ji fa har kuɗin shopping ka tura mata wai ta je ta miƙe ƙafa ta. Kaga jiya ba ta yi ba. Ta ƙarashe magana tana ƙara fuskantar Alhajin. A fusace ya fara magana, "Kada ki ƙara shiga tsakankanina da Zi. Allah ya mallaka min diyar ita ɗaya tilo, sannan kuma ki ce ba za ni nuna mata ƙauna ba. In ke ba kya son ta, to ni ina ƙaunar ta. Kuma haka shedi na na ƙarshe da zan yi maki, kada ki sake ki ƙara kuma sanya mani ɗaya ɗiya ko da ɗauke tsinke ne a cikin gidan nan, bare kuma aiki." Ya ƙarashe magana tare da ficewa ya bar falon a fusace. Mutuwar zaune ne ta yi tana mai ƙara kai kukanta wurin Allah da ya shirya mata Alhaji ya kuma ganar da shi tare da Zainabun nata. Tunda ta shige ɗaki take ɓaɓɓaka dariyar tunawa da raina hankalin da suka yi ma matar Affan. Fuskarta ta shafa don har yanzu ji take yi ma kamar baƙin da ta shafa ma farar fuskar tata bai da fita ba. Toilet ɗin ɗakin ta faɗa ba tare da ma addu'a ba. Tsaye take gaban mirror ɗin tana ƙara saɓa ma fuskar tata sabulu. Tana cikin ɗaurewa ne fuskar tata wata mata ta gifta da baƙar riga ta cikin mirror ɗin.
A razana ta ɗago kanta tare da juyawa wayan ta gani babu komai. Sharewa ta yi ta ɗauka ma idon ta ne ke mata gizo. Tana fitowa ta faɗa kan gado tare da jawo wayarta ta ci gaba da chatin abinta. Alamun an zauna kusa da ita ana kuma shafar ƙafarta ta ji. Ɗago kanta ta yi a matuƙar razane ganin mace mai irin siffar ta sak irin shigar da ta yi a lokacin da za su raina ma Afra wayo. Bata ƙara tsinkewa ba tare da matuƙar firgita ba sai da ta ji matar ta fara magana. Ke Husaina ta, haka ake yi? Kin bi gado kin maƙale wurin da zani zauna, har ma sai da na taɓa kafar taki sannan kika san da shigowa ta ko? Ihu Zee Baby ta yi niyyar kwalawa jin kuma abin da mai siffar ta take furtawa, amma ta yi tamkar an sa gam an dace mata baki, ta kuma kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Kallonta aljanna ta ji tare da kuma ta yi tare da kuma fashewa da wata makwaciyar dariya. Kin ɗauka ni mutum ce? Kin yi kuskure, domin ba za ni taɓa barin ruhin ki ya samu salama ba. Rainin wayan da kuka shirya yanzu ya juye ya zamto gaske. Nuna ta da hannunta. Take wani iska ya fito ya ɗaga ta sama, ƙafafunta na wutsil-wutsil. Jujjuya ta ta rinƙa yi tamkar yadda ake juya waina a cikin tanda. Sakin ta ta faɗo ƙasa, wata kuma irin ƙara ta fara tare da kuma somewa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.